Eh, mun aje shi. Zuwa aje kawai. Wannan dama ba zai hau ba. Ina jin zai kawo ko.
A sa, abin zai yi yawa.
Haka ake yi. الحمد لله، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Dokta kuma Ambassador Aisha Bala Muhammad, Sarauniyar Bauchi, garkuwan mahaddata Alƙur'ani kuma khadimatul umma. Kwamishina na harkokin addinin Musulunci na jihar Bauchi, ɗan majalisa wanda yake shugabantar kwamiti na kula da addini da ke majalisar dokoki ta jihar Bauchi, manya-manyan malamai, professors, doctors, shehinnai, alarammomi, gwani, gangaraye, limaman Juma'a masu daraja, 'yan uwanmu mata, iyayenmu, dukka ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci da kuma gaisuwa ta musamman ga darakta na Hisba na jihar Bauchi, wanda insha Allah kwanan nan za mu zo a yi masa naɗin Kwamanda General na Hisba na jihar Bauchi. Muna godewa Allah, sannan muna godiya ga gwamnan jihar Bauchi, wanda damar da ya bawa mai ɗakinsa, ita kuma tana so, tana ƙauna, tana sha'awa ta ga ta taimakawa gwamna bisa nauyin da Allah ya ɗora masa, an tafi da wannan aiki cikin nasara. Allah ya ba da nasara, ya ƙaro nasara, ya ba da lafiya, ya kawo zaman lafiya. Magana akan mace-macen aure magana ce da tun shekara ta 2000 muke tattara bayanai akan menene yake kawo mace-macen aure a arewacin Najeriya, wace hanya za a bi a yi maganin wannan. Akwai wata mujalla ko website da ke Amurka, Divorce, suna tattara bayanai na duniya akan ƙasashen da suka fi samun matsalar mutuwan aure. Najeriya ita ce ta bakwai da kaso 2.1% na yawan mace-macen aure a duniya. A wannan rahoto an fitar da ƙasar da tafi kowace yawan mace-macen aure, an fitar da ƙasar da tafi kowace ƙarancin mace-macen aure. Sannan an duba abin da ke kawo mace-macen auren. To a nan ne aka yi saɓani, bambancin guri da al'ada da addini da zamantakewa da hulɗa ta bambanta. Da haka dalilan ma sai suka bambanta. Bayan shekara 25 zuwa yanzu muna bibiyar waɗannan alƙaluma da ake fitarwa na abubuwan da suke kawo mace-macen aure da yadda za a yi maganinsu. Mu namu mun tattara su ta hanyoyi guda uku. Na farko, mun yi amfani da ofisoshin hukumar Hisba da Da ke jihohi guda 14, 12 waɗanda suka ƙaddamar da fara aiki da shari'a, da ofisoshin Shari'a Commission, da kuma alƙalai, da kuma fadar sarki, da hakimai, da masu unguwanni da dakatai, don su ma ana kai musu wannan, da kuma wasu daga cikin zaurukan malamai, waɗanda in dai kai malami ne a unguwa, to da wuya a ce rana ta faɗi ba kawo maka sulhun aure ba. Da haka wannan taron, yadda na ga an tsara shi da irin mutanen da aka gayyata, ya nuna akwai kimiyya ta ƙwarewa a wajen waɗanda suka shirya wannan taro. In ka duba, na kalli kamar ɓangarori guda bakwai ne mahalarta wannan taro, kuma kowa yana cikin ruwa da tsaki. Na farko, masu zartarwa, ga ɗan majalisa, masu yin dokoki. Duk abin da muka tattauna a nan yana saurare, kuma zai tattara ya ga menene haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan majalisa masu yin dokokin da za su amfane mu, me zai shigo a ciki. Sannan ga ɓangaren executive, ga kwamishinoni, ga Her Excellency matar gwamna, ga kwamishinoni sun zo maza da mata, waɗanda su suke zama a council tare da mai girma gwamna domin su tattauna al'amarin da zai inganta rayuwar mutanen Bauchi. Sannan ga alƙalai, alƙalan ma kashi biyu, akwai judges, akwai kuma kadis, waɗanda waɗannan in abu ya rikice su ake kaima su yanke, su ma suna wannan guri. Sannan ga Shari'a Commission da Hisba, waɗanda su ma suna wannan guri. Mafi yawa case ɗin matakin farko ana kai musu irin wannan kafin abu ya rikice a tafi kotu. Sannan ga limamai waɗanda suke shirya huɗubobi da faɗakarwa da watsakarwa da nusantarwa da tunatarwa akan yadda za a inganta rayuwar al'umma, daga ciki akwai rayuwar aure. Sannan ga sarakuna, wanda fadar sarki ita ma cike take da irin waɗannan matsaloli, ana yawan kaiwa, ana kuma samun bayanai a fada waɗanda aka tattauna. In ka je fadar littafin gidan sarki na adadin waɗanda suka kawo ƙara, za ka ga a cikinsu akwai ma'aurata da yawa. To haka nan kuma in ka duba ɓangaren abin da ya shafi limamai, a malamai masu karantarwa a zauruka ko a majalisosi ko masu faɗakarwa a rediyo, da kuma lakcarori da suke gabatar da jawabai a jami'o'i, waɗanda suke gabatar da laccoci a jami'o'i da colleges da sauran makarantu, su ma duk an gayyace su wannan guri. Sannan ga iyayenmu mata waɗanda suke cizawa su busa, waɗanda a harkokin auratayya dole sai ka saka su a ciki, da masu faɗakarwa da masu wa'azi da masu ba da shawara da masu karantarwa, duka sun halarci wannan taro. Yana kaga wannan taro duk masu ruwa da tsaki duka sun halarci wannan guri. Da haka, Her Excellency, Allah ya saka miki da alheri. Dalilin da ke kawo mutuwa aure, mu kanmu mun rubuta, tun muna rubutawa da muka kai 270 sai muka tsaya. Sai muka fahimci ba dalilin za mu duba ba, don kamar da aka faɗa, magi ma zai iya zama dalilin mutuwa aure, amma ba magin ba ne. Gishiri zai iya zama dalilin mutuwa aure, amma ba gishirin ba ne. Sabulun wanka zai iya zama dalilin mutuwa aure, amma da ba sabulun ba ne. Duk sai muka tattara matsalolin gabaki ɗaya muka mai da su zuwa ga abu uku, wanda su ne zan yi magana a kai. Shine rashin ilimin zamantakewar aure, rashin cikakken ilimi. Duk littafin fiƙi in ka buɗe zaka ji an ce kitabun nikahi. Idan Allah, a cikin ma'aurata wane ne kafin ya fitar da matar da zai aura, kafin ya yanke shawarar zai aure, zai tafi zaure ko majalisi ko gaban malami ya ce, "Malam, zan fara," ba sai ya fara ba, "zan fara neman aure, ina son a karanta mun kitabun nikah"? Kitabun nikah yana cikin babuka guda biyar ko littafi guda biyar da in ka ɗauki musulunci ka saka shi a aƙida da ibada da akhlaq, za ka ga aƙida akwai ilahiyat, akwai nubuwat, akwai gaibiyat.
A ilahiyat ana ake maganan waye Allah, siffofin Allah, sunayen Allah. A nubuwat ana ake magana akan dala'il, shama'il, khasa'is, mu'jizat, ayat, sira, dala'ilin nubuwa, khasa'is, shama'il, khasa'is, shama'il, dala'il, sira, mu'jiza. Nan ake bayanin waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da annabawa a cikin nubuwat. In ka zo gaibiyat, ana ake magana akan lahira, kabari, hisabi, bincike, tsayuwa gaban Allah, siraɗi, wuta, aljanna. In ka dawo ɓangaren shari'a, ana ake maganan sallah, azumi, zakka, haji. A nan ake magana akan aure, kasuwanci, alƙalanci, shugabanci, warware matsala. Sannan in ka dawo ɓangaren akhlaq, na ake magana akan irin halayen da ya kamata mutum ya zama yana da su na gaskiya da amana da tausayi da rahama da jin kai da son juna, da kuma kishiyansu hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ƙin juna, ta da fitina, sharri, ƙage, waɗanda za a ba su. Da haka sai zan musulunci aƙidatun wa ibadatun wa akhlaq. In muka dawo ɓangaren abin da ya shafi aure, za mu ga yana cikin babin mu'amala. Tunda mu'amala ce za a yi da wani da wata, to babu hanyar da za a bi a ware wannan sai an kafa makarantar da za a dinga aurar da ma'aurata, ko ku ana karantar da ma'aurata menene aure. Ƙarƙashin wannan mun fitar da mas'aloli guda 40 waɗanda a kansu za a yi curriculum, a fitar da subject, a saka mutane a aji, a yi sati 6 ana karantar da mutane menene aure, me hikima aure, me hukuncin aure, me manufa aure, waye miji, me nauyin da ke kan miji, wace ce mata, me nauyin da ke kan mata, waye ango, me yake nufi in ka zama ango, wace ce amarya, me yake nufi in kin zama amarya, wane ne baba, me yake nufi in ka zama baba, title ne ai baba ko, mecece uwa, ne nauye-nauyen kan uwa, ya ake haihuwa, ya ake riƙon yaro. Duka waɗannan suna ƙarƙashin kwasa-kwasan da za a yi wa ma'aurata. Cikin maƙasid na aure, manufar aure, hikima aure, hukuncin aure, sai ma an tambaye ka. Fuqaha'u sun kasa aure dangane ga hukuncinsa zuwa kashi uku. Wasu malaman suka ce tilas ne duk musulmi ya aure sau ɗaya tak a rayuwarsa domin ya amsa kiran fankihu. Wasu malamai suka ce mustahabbi ne, an so mutum ya aure sau ɗaya tak a rayuwarsa domin ya amsa kiran fankihu ma taba lakum. Malamai na uku suka ce a'a, shi mai neman aure in ya tsaya a gabanka sai ka kasa shi ƙarƙashin al'ahkamu taklifiya guda biyar. Akwai wanda wajibi sai ya yi aure, ko taimako sai an haɗa masa, an masa gidauniya an aurar da shi. Akwai wanda haramun ne ya aure. Akwai wanda makaruhi ne ya aure. Akwai wanda mustahabbi ne ya aure. Akwai wanda halal ne ya aure. Idan an zo raba wannan hukuncin biyar, sai a ce ka san abin da ake kira wajibi? Wajibi shine abin da ya zama tilas sai ka yi. Ka san haramun? Abin da ya zama tilas ka bari. Ka san mustahabbi? Abin da ana so ka yi. Ka san makaruhi? Abin da ba a so ka yi. Ka san halal? Abin da da yi da barin duka a gurinka ɗaya ne. To sai a buga masa misali na waɗannan abubuwan guda biyar, ta nan zai gane cewa bai kamata ya aure ba. Sai a gaya masa, ka san bincike guda biyar da ake akan mutum kafin a bashi mata? Wannan bincike guda biyar, na farko a san asalinka, daga ina kake, kai ɗan waye, waye kai, ina danginka, ina iyayenka, ina magabatanka, ina ‘yan uwanka, wa ya san ka, wa yadda da kai, wa zai ba da shaida a kanka, waye wakilinka, waye waliyinka, waye ke faɗa maka ka ji, In an gama wannan, sai a shiga babi na biyu, shine menene addininka? Kana ma yin addinin? Ka ma yadda da addinin? Ka ma fahimci addinin? Ka ma gane addinin? Kana aiki da addinin? Sai a tsallaka na uku, menene halayenka? Kana da halaye na irin mutumin da in nawa ‘yata tarbiyya na ɗauko na bashi amana zai riƙe? Zai riƙe min ita har ƙarshen rayuwarsa? Zai riƙe min amana ‘yata? Zai riƙe min amana ƙanwata? Zai riƙe min amana ‘yan uwata? Zai nuna mata halacci? Sannan sai a tsallaka menene sana'arsa, don an ba shi aure ƙarƙashin sana'a zai dinga ɗaukar nauyinta. Ai a cikin abubuwa guda 10 da aka ɗorawa miji na haƙoƙi, takwas daga ciki duk suna da alaƙa da kuɗi. To wace sana'a yake yi da zai kama mata haya ko ya gina mata gida? Tunda dole sai da gidan zaman auren. Wace sana'a yake yi zai ɗinka mata tufafi? Wace sana'a yake yi zai ba ta abinci sau uku, zai ba ta ruwan sha, zai mata tufafi, zai kawo mata kayan tsafta da kayan kwalliya? Wace sana'a yake zai kula da lafiyarta, zai kula da iliminta? Sai kuma a tsallaka lafiyarsa, status na lafiyarsa. A nan ne za a ɗauke shi a kai shi asibiti. A asibiti likita zai bincike shi abu biyar. Kowane ɗaya daga ciki matsala ne idan ba a bincika ba kafin a aurar da mace ko namiji. Shi yasa ƙasashe da dama da jihohi da dama sun yi doka. Haka kawai ba za ku haɗu a hanya ku ɗaura aure ba sai an je asibiti an ga status na lafiyarka da nata. A ƙarƙashin wannan za a bincika HIV, ƙanjamau, ko shi ko ita wani yana da ƙanjamau. Sannan na biyu za a duba abin nan sickle cell ɗinsu ko? Sickle cell. A duba genotype kai, genotype. A genotype ɗin nan za a gano a wane ina yake, AA ne, AS ne, SS ne zuwa sama, ko AA ce, ko SS ce, ko AS ce zuwa sama. Sai likitoci su ba da shawara za su iya yin aure su wuce gurin. Sannan sai a duba hepatitis, wanda duk waɗannan ana cure ɗinsu. Yana da hepatitis B ko sauran hepatitis da likita zai ba da shawara. Sannan kuma sai a duba yana shan ƙwaya, domin da yawa mun gano wasu da suka kashe mazansu da wasu suka kashe matansu, ashe bugaggu ne, ashe 'yan marisa ne, ashe 'yan ƙwaya ne suna sha, suka fita hankalinsu suka kashe mazansu ko suka fita hankalinsu suka kashe matansu. Saboda haka gano ta'amulinsa da ƙwaya, a gwada jininsa, a tabbatar, a gwada jininta, a tabbatar in yana shan ƙwaya wace iri yake sha, kuma wani irin ƙarfi ta yi a jikinsa ko wani irin ƙarfi ta yi, don ka san mutumin da ka ba 'yarka. Sannan sai kuma a bincika ita kuma tana da ciki ko tana da abin da zai hana ta ɗaukan ciki. Waɗannan bincike guda biyar su ne ake ba da shawara wanda ake kira alfasu ɗibbi, binciken lafiya. Idan an gama da wannan shashi, to sai a dawo ɓangare na biyu na ita matar da mutum zai aura. Dama kai za ka kawo matarka saboda ba a yadda da auren dole ba a musulunci. To shi yasa idan an zo makarantar koyar da auratayya za a tarar da desk guda biyar. Na farko na tattara bayani ne, wane ya ga 'yar gidan wance ya ce yana so, babanta ya ce sai ya je makarantar auratayya an masa kos. Ga mata ga maza. Idan macen ta zo sai ta tsallaka ɓangaren mata, shi kuma ya tsallako ɓangaren maza. Idan suka yi masa wannan tambayoyi aka ba shi fom ya cike, to sai kuma malami ya sa shi a aji bayan an tantance lafiyarsa. Sau da mun samu wani kes a Kaduna, wata ta zo An tabbatar mutumin yana da cutar HIV, sai ta ce ita kuma tana son sa haka. Sai iyayenta suka ce, ya za a je a yi test a gan shi da ciwo kuma ki ce kina son sa haka? Ta ce eh, ita ma'aikaciyar jinya ce kuma an koya mata yadda ake auren mai HIV, a zauna ta zauna a jikinsa ba tare da ya bawa wani ba. Saboda sai na kira wani profesa, lokacin yana Switzerland, Profesa Nasiru Gwarzo, ƙwararre ne a wannan fannin. Na ce to tambaya nake da ita, yadda kuma kuke buguwa kuce kuna da tambaya, to ni ma na bugo ina da tambaya, Prof. Shin mutumin da yake da HIV namiji zai iya auren macen da ba ta da shi, ko macen da take da shi za ta ce eh, a zamani yanzu in an gano ana da shi ɗin akwai wasu matakai da ake ɗauka a zauna. Dama ka a san ba a bincikan ba ne, a ƙi ɗaukan matakin sai ciwon ya zo. Ice ai ba haka kawai ba saduwan aure ke kawo ɗaukan ba, jin rauni, haɗuwar jini da ƙurji da rauni da gyambo da amfani da wasu brush da wasu abubuwa suke kawa. So idan za a iya ɗaukan wasu matakai, za a iya zama ba tare da an ɗauka ba. Sannan na biyu, an kawo mana case, wani ɗalibi yana son wata ɗaliba, sun gama jami'an Bayero tare. Tun da suka fara jami'an suke son juna, har suka shekara 4 suka gama jami'a suna son juna, kuma aka zo aure. Da aka je aka yi test, sai aka tara yana da hepatitis B. Sai yarinya kuma ta ce, kun ga amfanin a fara yin test kafin a fara soyayya. Sai ta ce ita tana son abinta haka. Za ki iya ɗaukan ciwon hanta? Ta ce eh, ta yadda, ko dama ai hantar ta ma tasa ce, to da ka ta yadda ta ɗauki ciwon hantar dan shi. Sai na kira Profesa Burodo, ya yi CMD na asibitin American Choosing Hospital, ƙwararre ne a wannan fannin. Yawwa, yanzu emeritus ne, ya zama profesa da ƙari. Sai ya ce eh, za a ɗauki wata 3 ana bashi wasu allurori da magunguna, idan aka yi test ɗin abin zai iya zama ba tare da ita ta ɗauka ba. Ma'ana kamar an tsare abin a jikinsa, ba zai iya bata ba. Sai muka ce to shikenan, a dakatar da maganar aure da soyayya sai an gama wannan wato rigakafi da aka ce za a yi masa na tsawon wata 3. Aka gama rigakafi, asibiti suka rubuto mana cewa sun yadda a ɗaura musu aure. Yanzu haka 'ya'yansu 3. Sannan mun samu masu AS da AS, suka ce su suna son junansu haka. Likita ya ce shi kuma bai yadda a ɗaura musu aure ba domin za su iya haihuwan AA, za su iya haihuwan AS, za su iya haihuwan SS. To kuma a SS ɗin nan na matsalar take. Sai wani ƙwararren likita, shi ma wani profesa a jami'an Bayero, ya ce za su iya yin aure, amma a nemi fatawa daga malamai. Idan ta samu juna biyu kafin ya kai kwana 40 ne ya ce ko 60 ne, za a iya zuwa wata 2 kenan ko, za a iya zuwa a yi wa shi wannan ɗan tayin test. Za a iya gane AA ne ɗan tayin, ko AS ne ɗan tayin, ko SS ne ɗan tayin. Idan an gano ɗan tayin nan SS ne, to ku malamai in kun yi fatawa mu sai mu cire shi. Ana wannan test ɗin a Abuja, ana yi a Lagos, yanzu an fara a Kano. Yakan ɗauki kuɗi miliyan 1 da ɗan wani abu ake kashewa wajen yin wannan test ɗin. So da haka sai muka ga abubuwan da muke son mu tantance na lafiya sai an haɗa da ƙwararrun jami'an lafiya a cikin kwamitin. Sannan abin da Dokta ya faɗa, ɗan gidan shehi, cewa akwai sharuɗa. To nan lauya zai shigo cikin kwamitin. Kana nan kenan. Wata za ta ce, "Zan aure ka, amma fa zan ci gaba da karatuna. Zan aure ka, amma fa zan ci gaba da aiki. Zan aure ka, amma fa ina kasuwanci. Zan aure ka, amma a gidana zan zauna, kai za ka dinga zuwa. Zan aure ka, amma in kana da wata mata ko za ka yi wata mata, ba za ka haɗa mu a gida ɗaya ba, sai dai kowace gidanta daban. In baka yadda ba, ka yi gaba. Zan aure ka, amma fa in na aure kan, to fa ina da sharuɗa. Ni ba na son faɗa, ba na son fushi." Ta faɗi wasu abubuwa da ba ta so. To amfanin lauya kenan a kusa, sai ya rubuta ya ce, "To kai kuma me baka so? Ni ko ba na son ki fita ban sani ba, ba na son ki cika min gida da ƙawaye, ba na son kaza." To sai a zo maganar waya, shiga group group da tallata kaya a waya. Yanzu a cikin case ɗin da muke da shi wanda ya fi kowanne yawa, wanda ya fi kashe aure a cikin waɗancan abubuwa na wajen 200 da wani abu na zamani sabo, shine waya. Ta leƙa min wayata, na leƙa mata wayarta. Ya hana ni in ga wayarsa, ta hana ni in ga wayarta. Yana waya ya ganni ya ɓuya, tana waya ta ganni ta ɓuya. Na'am, an masa waya yana wanka, ya fito da gudu ya ɗauka. Na kama shi a banɗaki yana waya. Na ga an masa wasu test da ban yarda da su ba. To wannan waya ɗin, shin me ya kamata, wani mataki ya kamata mu ɗauka a kai? Shin namiji ya ba matarsa wayarta ta ga komai a ciki, ya gaya mata pattern ko ya gaya mata password ko ya gaya mata security ta dinga buɗewa, ko ko ba ruwanki da wayarsa, ba ruwansa da wayarki, ko ko da ruwanki da wayarsa, da ruwansa da wayarki? Wanne ne daga ciki za mu ɗauka?
Kowa ya riƙe nasa.
Ko a riƙe wayarsa?
Kowa ya riƙe wayansa.
Madan, kina jin ɗan majalisa abin da ya faɗa? Dan na ga ya gaishe da madan ɗinsa. Wanda suka yadda kowa ya riƙe wayarsa, kan kowa ya ga ta kowa, su ɗaga hannu mu ga yawansu. A ba ku da yawa, ba ku da yawa. Wanda suka yadda ta duba wayarsa, ya duba wayarta, su ɗaga hannu. Maza sun fi yawa a wajen ka a ɗaga waya, mata sun fi yawa. To me a cikin wayar matarka da ba za ta so mijinta ya gani ba? Me a cikin wayar miji da mace ba za ta so ta gani ba? Me kike ɓoye wa mijinki a cikin wayarki? Me kake ɓoye wa matarka a cikin wayarka? Sai wani ya ce, "Malam, ina da amsa." Ya ce, "Ni mata na biyu ne, a can ina PDP, a can ina APC. Ko ce akwai da nake juya ta. In na je can na ƙarerai na don a zauna lafiya, in zo nan na ƙarerai na a zauna lafiya. To ba na so wannan ta ga text ɗin da wannan take min, ba na son ga wannan text ɗin da wannan take min, sannan hotunan da wannan take turo min, ba na son wannan ta gani. Wahirar da muke da chatting ɗin da muke da wannan, ni kawai matsala ta kenan." Sai na ce, "To kai waya biyu. Wannan ta madance, wannan ta madance, wannan za ta iya duba wannan, ma ta iya duba wannan, kaki duba wannan, wannan kaki duba wannan." Ma'ana yanzu ta kai mata sukan je su biya kuɗi a wajen ƙwararrun yaran nan namu da suka iya, suka san kan harkar software da application, a buɗe mata wayar mijinta, ya zama duk call ɗin da zai shiga wayarta sai ya fara wayarsa, sai ya shigo nata. Duk text ɗin da aka yi masa sai ta yi receiving.
Duk saƙon da aka tura masa sai ta fara gani, ko sai ya shiga wayarta ko sai ta gani. Akwai wanda matarsa sai da ta yi wata wajen 5 tana masa haka. Sai daga baya yana waya, sai wani yake ce masa, "Kai, sa wasu code waƙa sa wani menene menene." Ga sunan waɗannan yaran sun iya su duka. Ana sa, sai ce idan ana bin wayarka ko ana bibiyar ka, kana sa wannan code ɗin zai fito. Yana sa code ɗin kuwa sai aka nuna lamba kaza tana tare da wannan wayar taka, yana forwarding ɗin duk wani abu daga cikin wayarka zuwa wancan. Da ya duba wayar sai ga lamba matarsa ce. Shi duk hirar da yake tana ji, duk text ɗin da yake tura tana gani. Akwai wanda kuma ya zo ya ce mana ita kuwa matarsa sai ta ɗauki direbansa, ta ce na sa masa albashi, na sa maka albashi, duk motsin da ya ka gaya min, duk inda kuka je ka gaya min, duk wanda ya kira shi ka gaya min, duk hirar da suke yi a mota ka sanar da ni. Na'am? To wannan matsalar waya sai an yi zama musamman a kanta, domin tana cikin yanzu abin da kowa yake ganin fasinar rayuwarsa ce wayarsa. Zai aje bidiyo da audio da rubutu da saƙonni a cikin wayarsa da bai so kowa ya gani. Mace tana da wannan privacy ɗin, namiji yana da shi. To amma ya za a cire zargin da ke cikin wayoyi na maza da na mata? Mutum zai iya faɗar irin wannan yanayi. Wannan yana cikin duk sharaɗin da ake sawa idan an zo ɓangaren abin da ya shafi barista, ta faɗi sharaɗinta, ya faɗi sharaɗinsa. Sannan sai a zo ɓangaren kuma masanin tattalin arziki. Shi kuma wannan home economic da sauran abubuwa da suka shafi gida, financial problem, duk zai yi magana akan da su cewa to ya kake samun kuɗi, ya kake kashewa, ya kake guda, manomi ne kai, makiyayi ne kai, ɗan kasuwa ne kai, me kake yi, wace sana'a kake yi, ya za ka yi saving, ka ajiye, ka kula da matarka, ka kula da tattalin arzikinta. Shi ma wannan zai ba da lacca akan yadda ake control ɗin tattalin arzikin gida. Sai a zo ɓangaren kuma abin da ya shafi sex life, don wannan ba a kula shi a cikin magana aure, kuma kaso kusan 30% na mutuwa aure yana da alaƙa da yadda suke mu'amala aure. Kuma malamai sun yi rubuce-rubuce, littattafai, akwai hadisai tili, akwai yan alkur'ani tili, akwai maganganun malamai tili, amma kunya da nauyi yasa ba a bincika wannan babu. Shi sa idan mata, dole muka saka mata a cikin kwamitocinmu, mace za ta zo ta ce, "Ni ba na son samala." Me ya faru? Ni kawai ba na so a kashe auren. In ka bincika sai ka tara ana da wata matsala babba ɓoyayyiya ta mu'amala, alaƙa auratayya, wanda yake cutar da ita ko take cutar da shi, ko yadda yake da wata larura ko take da wata larura. A cikin littafin Askari, cikin babin khayar, ya kawo matsaloli guda biyar ana samun mata da su, biyar ana samun. Kuma duk waɗannan larurori da aka kawo, biyar ɗin na mata da biyar ɗin na maza, duk suna cikin babin alaƙa ce ta auratayya. Wani fa yana da larura da yawa, wani yana da ciwo, wani yana da rauni da yawa, wani yana da ƙarfi da yawa, wani yana da ciwo, wani yana da ƙanƙantan gaba, wani yana da girman gaba, wani yana da raunin gaba, wani yana da ciwo, wani ma ya tsinke, wani ma ya karye, wani ya yi kaza, wata ta haɗe tana fitar da bayan gida da kaza, wata tana da ƙarnu, wata tana da farno, ko? Duka shi na yi bayani a cikin Askari. Waɗannan matsalolin da Muktasar da Askari duk sun yi bayani, sai an zo. To shi ma a nan in mun samu matsala irin wannan, sai da muka haɗa da Profesa Amin Zakari daga asibitin Amin Hospital. In an samu matsala irin wannan, sai mu tura musu ɓangaren gynecologist da sociologist. Sai wata ta ce, "Ni fa bana gamsuwa." Wani ya ce shi ma fa baya gamsuwa. To me gamsuwar? Shi yasa kullum a kasuwanninmu tallan maganin ƙarfi ake.
Mata gida-gida suke bi suna kaiwa mata maganin su ni'ima mu ƙarfi. Haka ake ta ai magana ce ta gaskiya ko mu gaya kanmu gaskiya. Batsa tana nan ta yawa a cikin kasuwanni. Na kama masu irin wannan tallan. Akwai wanda ya ce min, "Wallahi malam, na ɗauko ɗana za mu tafi makaranta, zan kai shi makaranta da safe." Ice da wani mai batsa mai sai da magani ya fara batsa, sai na ji kamar na nitse a ƙasa. Gani da ɗana ana faɗar abubuwan da ba na so ɗana ya ji ko daga bakin wani. Yau kuma sa sifika ya ƙware ta. To waɗannan abubuwa na shaye-shaye suna nan tili. Ya za mu yi control ɗin wannan? Akwai matsalar girke-girke da kayan shaye-shaye masu kisa, masu kashe lafiya, waɗanda matarka ta maka ne don ta burge ka, amma kuma ciwo take sa maka. Akwai wani likita ɗan Falastinu da yake aiki da WHO, ɓangaren control na abinci da abin sha da magunguna. Ya ce binciken da aka yi bayan shekara 24, an gano cewa mafi yawan mutuwa da ake yi a cikin gida tsakanin maza da mata daga rashin ƙwarewar sarrafa abinci ne. Shi yasa aka yadda abinci ya zama cikin kwasa-kwasai a manyan jami'o'i. Za ka iya zama profesa amma na tuwo. Ko? Akwai dokta na tuwo, akwai digiri akan tuwo, yadda za a sarrafa abinci, a yi abinci, a gudanar da abinci kawai ake yi. Saboda akwai lokacin da baka buƙatar sanyi, baka buƙatar ɗaci, baka buƙatar bauri, baka buƙatar tsami, baka buƙatar yami, baka buƙatar sukari, baka buƙatar kanwa, baka buƙatar ruwan sanyi, baka buƙatar mai, baka buƙatar maiƙo, ko kuma lokacin da kake buƙatar su. To ilimin sarrafa abinci sai an samu wata ƙwararriya da za ta dinga wa mata kwasa-kwasai akan girke-girke masu ƙara lafiya da girke-girke masu kiyaye lafiya da abincin mara lafiya da abincin mai lafiya. A yanzu na akwai abincin da aka kawo ne ya ce a nan gurin shi ba zai iya cin wannan ba, saboda likita ya ce masa kai ya ci wannan. Sinadarin da aka yi wannan ɗin da shi, in ya ci to zai kore masa yunwa, amma zai haifar masa da matsala. Akwai wanda za a ce kai ya sha wannan, akwai kuma wanda za a ce ya sha wannan, akwai wanda za a ce kai ya sha wannan. To wajen haɗa wa mutane kayan sha da mata suke yi da nau'in abinci, kun ga muna buƙatar karatu da ku mata za ku ilmantar da mata da ake sarrafa abinci mai arha, mara tsada, kuma mai lafiya. Kun ga wannan shi ma yana cikin course ɗin da ake sawa, wanda rashin iya wannan ta ƙara min gishiri da yawa, ta sa min magi da yawa, ta sa min kafi zabo da yawa, ba a ƙara girki da wuri ba, girkin nan ya yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To duk waɗannan abubuwa suna cin abin da su ma ake saka su a cin waɗannan kwasa-kwasai. To sai kuma course ɗin halayya. Akwai wanda ya rubuta tafai guda huɗu wanda nake ganin waɗanda za su jagoranci waɗannan kwasa-kwasai su yi la'akari da waɗannan tafai guda huɗu. Na farko shine buyut, wato zawajin bila mashakil. Wani profesa ne a wata jami'a ya yi nazari, ya bincike akan aure, sai ya rubuta Zawajin Bila Mashakil, wato aure ba tare da matsala ba. To a ciki ya ce ya yi nazari ya gano cewa babban abin da ke kashe aure a bincikensa abu biyu ne rak, duk ragowan 'yan rakiya ne. Shi ne namiji in yana zama da mace so yake ta koma namiji, mace in tana zama da mace take ya koma mace. Ba ma karɓan mata a matsayinsu na mata, su ko ba sa karɓan mu a matsayinmu na maza. To wace ce mace? Shine faɗa halaye guda takwas da ba za ka iya canza mace a kai ba. Me yasa idan mun tafi haji tare da matanmu ba a dawa sai an yi faɗa? Saboda kai so kake ai sauri, ita kuma Allah bai halicce ta don ta sauri ba. So kake ai gaggawa, Allah bai halicce ta don ta gaggawa ba. So kake da ka ba da umarni a tashi a yi, ita ko ba a halicce ta ta bi umarni irin na soja ba.
Za ka iya ba da umarni, amma sai an ƙara wasu ayyuka guda biyar, naka ne na shida. Za ka iya ba da umarni sai an yi mashagwaba, sai an yi rangwada, sai an yi kaza kafin a zartar. To in ka gane haka halitta ta yake, rigima ya ƙare. Sai ka ba da umarnin kafin awa 1, amma bayan awa 1 kake so ya iso, to sai ya iso lokacin bai bata maka rai ba. Ya ce rashin karɓan mata a matsayinsu na mata, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ta'ala ya halicci mace daga ƙashin haƙarƙari na hagu, kuma na sama, kuma wanda ya fi karkata. Idan ka ce za ka miƙe shi, sai dai ka karya shi. To ya za ka yi? Ka bar shi a karkacen, shine kyansa.
An karkata.
Ba ku yi kabbara ba. Allah miki albarka bai Allah.
Karkatuwan suke so da
Ya ce abu na biyu bayan ita kuma ta fahimce ka, kai fa namiji ne, ba ka son yawan umarni, ba ka son reni, ba ka son a maka. To sai ta karɓe ka a namijin, ka karɓe ta a mace, kowa sai ya tsaya a kyansa. Sai ce abu na biyu shine mafi yawa idan mutum ya auri mace, so yake ta masa komai 100%. In mutum ya auri na mace, namiji so take komai ta samu 100%. Ya ce to in kana son ka zauna lafiya, ka dinga neman 40%. In an samu 50 sai ka ce na gode. Ka tsaya a 40, kakka kai ma 50 ko 60. To in an maka fiye da haka, ka san dama baka nemi fiye da hakan ba zuwa yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya ki yar uwarsa mumina. Idan akwai wani hali da take ɓata maka rai, zaka ga akwai wani hali kuma da take burge ka. To wannan da wancan, hazihi bitilka. Sannan abu na uku, mata suna da wani hali guda biyu, in baka fahimce su ba za ku yi ta rigima. Shine mace ba ta manta duk abin da kai mata na sharri, ko ya kai cikin cirbi za ta iya lissafo maka shi. Sannan duk abin da kai mata na alheri ta manta. Halittar ta ce kuma haka aka halicce ta. In ka samu a zama aka yi shekara 18 ana aure, to ta ce min, "Malam, mijina ni kawai ka raba mu, malam, ni fita zan, ba zan zauna ba, ni dama auren nan bana so, aka yi kaza kaza." Ta gama lissafi. Na ce to yanzu a shekarar da kuka yi 18, gaya min abubuwan da ya miki munana guda 18, kowace shekara ɗaya kenan. Sai na ɗauko bairo, na ɗauko takarda, na ce, "Hajiya, ana sauraren ki. Na ɗaya." Ta ce na ɗaya yana kaza, na rubuta. Na biyu yana kaza. Ta ce to na ukun kuma ina jin. Na ce tunano a na uku hata. To na uku kaza ne, na huɗu kaza ne, na biyar kaza ne. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, har muka kai 10. Sai na ce to mu bar shi haka tunda kin fara kirkiro su. Sai na ce to kuma a shekara 18, gaya min abin da ya miki 18 da ya burge ki, dan da shi za mu balance. Ya miki 18 ya muna na miki, faɗi 18 da ya burge ki. Na ce eh. Na ɗaya. Ta tsaya ta shiru, ta bai na ɗayan ma tunaninsa take yi,
Ta manta.
ta manta na ɗaya.
Ba da son.
To wannan hakan da Allah Yesu hakan shine kyansu, shine daidansu. Kakka damu. Haka ce yanzu duk abin da na miki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'at minka shay'an qala ma ra'aytu minka khairan qat. Da za ku shekara 60 kullun kana cefane, ana kawo abinci sau uku, ruwa, ruwan wanka, ruwan wanki, sabulu, omo, mai, haya, tufafi, abinci, sutura, magani, duk ka ƙarar da dukiyarka. Wanda dama abin da masana tattalin arziki suka ce, idan ka samu miliyan 1 kana da iyali, sai sun ci 800,000 kafin ka ci 200 kai kaɗai. To sannan idan ka ba matarka miliyan 1 Sai ta kashe maka 800 kafin ta kashe wa kanta 200. Ni na gwada wannan. A wannan ba ma haka ba, ni ne zan ce muku haka ne ai. Na gwada, na ɗauko miliyan na bayar, malam, sai na ga an canza mun kwanuka, an canza mun cokula, an canza mun bedsheet, an canza mun labilaye. Yara da suke aure an sassai abu an kai musu, iyayenta ta sassai kaza ta kai musu, dangina ta sassai kaza ta ba su, masu mata shara ta sassai musu kaza. Sai na ga duk waɗannan aikin ni zan yi. Ni ya kamata in kyautata wa iyayenta, ni ya kamata in kyautata wa iyayena, ni ya kamata in taimaka masu aiki, waɗannan kayakin ni ya kamata in siya. Amma tana ga haƙƙinta ne ta canza min kwano, haƙƙinta ne ta sai min hatta wannan abin da ake saka sabulu a ciki, kwandon sabulu, har sai da aka canza sabo, da botikin da abin ɗiban ruwa a yi wankan, duk sai da ta sai sabo. Tun ka gane mace, ko nawa ka bata gurinka zai dawo, ko nawa mijinki ya samu gurinki zai dawo, ko ya dawo ta ciyarwa, ko wa bima anfaqu min amwalihim. To saboda haka in kowa ya gane halittar kowa, ya gane asalin kowa, to rigima ta zo da sauƙi. Sannan idan matsala ta taso, shine abu da zan faɗa na ƙarshe, hanyoyi guda huɗu ake bi a kau da ita. Hanya ta farko shine matsalar da ba za ta gyaru ba. Kana da mace mai bala'in surutu, ta abin da za ka yi shine ba ta aikin koyarwa. Saboda haka ka yi amfani da matsalar ta zamo mai amfani. Kana da mace mai son aiki, to ba ta aikin ka dinga biyanta, sai ka juyar da wannan. Duk in ka ga macenka tana da wani hali, to komai da kake gani yanzu a fasaha da kimiyyar zamani za a iya juya shi ya koma mai amfani. So da haka sai ka yi amfani da wajen raunin nata, sai ka cike mata da wani gurbin wani aiki da za ta yi wanda zai amfani jama'a. Sannan wannan shi ake kira ihtiwa, fannul ihtiwa, ihtiwa il mashakil, shine zauna. Sannan na biyu, idan ka ga wannan matsalar tata ta riga ta dame ka kuma ba yadda za a yi ta gyaru, to ka daina kallonta, ka dinga kallon abin da take mai kyau wanda zai shafe wannan. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Sai ka dinga kallon masu kyan da za su goge waɗannan munanan. Sannan na uku, akwai matsalar da sai dai kawai ka tashi da daddare ka ce ya Allah. Wani malami ne ya huɗu ba, sai ya ce duk wanda yake da matsala ya ɗaga ta so uku ya nuna wa Allah. Yana zuwa gida kawai sai suntubi matarsa ya sama da ita, ya sake ɗaga ta ya sama da ita. Ta ce kai mai gida, irin wannan soyayya ku haɗa ce, ai matsala ce. Ce mai gida, wani irin soyayya, ɗaga ni so uku? Ce ai matsala aka ce ɗaga ganin Allah so uku, to ake ce. Ita to wannan shi ma sai ka gaya wa Allah, kai ta addu'a. Addu'a tana gyara matsala. Wa aslih li fi zurriyyati wa aslahana lahu zawja. Allah ya gyara masa matarsa. So da haka akwai addu'a da zaka tashi ka ya Allah, matata mutuniyar arziki ce, mutuniyar kirki ce, mun yi zama da ita na mutunci na tausayi, amma tana da wani hali da bana so, Allah ka gyara mata wani, hassin khulqaha, ka gyara waɗannan ɗabi'un nata. To wannan shi ma yana cikin abin da ke kawo sauƙi. Sannan na ƙarshe shine ka ɗauka cewa dama rayuwa, ka auro mace ba mala'ika ka auro ba, kin auri namiji ba mala'ika kika aura ba. To ya za a yi? Shine ka auro mace da ƙarfinta, ƙarfin ya ƙare a gurinka. Ka auro ta da lafiyarka, lafiyar ta ƙare a gurinka. Ka auro ta da ƙuruciyarta, ƙuruciyar ta ƙare a gurinka. Ka auro ta da dirarta, dirar ta ƙare. Ta yi maka aiki, ta wa 'ya'yanka, ta wa iyayenka, ta wa baƙinka, ta ba gidanka security, ta ba 'yan uwanka kulawa, ta ba mutanenka kulawa, ta tsare ma gidanka, ta haifa maka 'ya'ya, ta reni 'ya'yan, ga ka, ga 'ya'yan, ga gidan, duk.
Duka ta ɗauki nauyin ku gaba ɗaya. In ka dawo, ina wance? In sun dawo, ina wance? In an yi bako, ina wance? In ta fita, a kulle gidan. Gidan ma ce ake gidan wance. In ma aka leƙa gida aka ba mace, sai a ce gidan ba kowa, saboda ba mace. Don ka kalli wannan, sai kai halaccin da Suratu Mujadala ta sauka. Khawlatu bintu Sa'alaba ta ce, ya Rasulallah, mijina ya ɗauko ni da ƙuruciya, akala shababi, falan ma ra'ani taqaddama sinni tsallaqani wa nathartu lahu fi batani ma fi batani. Ta ce, ya Rasulallah, na haife masa ‘ya'ya, ya cinye min ƙuruciya da lafiya, sai da ya ga shekaru na sun ja, sai min zihari. Tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan, kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya bata amsa, sai Allah ce, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ji tattaunawa ku, ga mafita. Zihari a zamanin jahiliya an yi shi, aure ya ƙare gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ya ce to ya je ya kafara. Ta ce ni zan ba shi ma abin da zai yi kafarar. Ya ce da miskini 60. Ta ce ni ina da hatsin ma da zan ba, ya ce da 60, a zauna a koma a zauna lafiya. To in tafiya ta yi tafiya, abin da ke riƙe aure tausayi da halacci. Soyayya ta ƙare, kyau ya ƙare, ƙuruciya ta ƙare, dira ta ƙare, komai ya ƙare, to sai ka nuna halacci da kuma tausayi. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ita kuma sai ta kalle ka, kai bawan Allah nan tun daga aure na yake hidima, ya kai sadaki, ya kai kuɗin aure, ya yi kaza, ya bani ci sau uku uku, sau 365, sau shekara 20, ya bani ruwan sha, ya sai min sabulu, ya sai oman wanki, ya sai ragunan kaza. In asibiti aka je, ci ake ina mai gidanta. In an je makaranta, ina mai gidanta. In an zo haya, ina mai gidanta. In za a yanke wuta, ina mai gidanta. In za a biya kuɗin ruwa, ina mai gidanta. In yara sun je school fees, ina mai gidanta. In an yi baki, ina mai gidanta. In an ɗora sanwa, mai gidanta ne. In an sauke, mai gidanta ne. In an yi baki, mai gidanta ne. In an sake ta ma, mai gidanta ne ya ci gaba ɗaukar nauyin ta sai ta gama idda. Inda ya shi zai ɗauki nauyin cikin. Saboda haka sai ta tausaya masa cewa kai mai gida, Allah duk mu muka zuke ka, ka koma haka. Da a dira kake, amma yanzu ka karkace. Da hularka a goshi kake sata, ta koma baya. Da a tsaye kake tafiya, yanzu a waskaci kake tafiya. Duk mu ne, ni da 'ya'yana. Don haka kai ma na yafe maka, mu zauna lafiya. To wannan shine abin da zai inganta aure. Da haka, Excellency, Allah ya saka miki da alheri. In aka kafa wannan makaranta, duk malaman da take gani, mazansu da mata, za su ba da gudunmawa, domin in aka samu wannan makaranta, ina tabbatar muku kaso 75 na auratayya zai zama mutuwarsa an samu sauƙi. Ragowan 30 ɗin da yake matsala ba a kau da ita gaba ɗaya. Ita kuma za a yi wata a yi a hizba, wata a shari'a, wata a zaure, wata da 'ya'ya, wata da makota, wata da iyaye, wata kuma sai an je kotu, wata ma a rabu. Domin wasu lokutan wa in ya tafarraka yughnillahu kullum min sa'ati. Akwai auren da sai da muka yi zaman sulhu so 9, wallahi abin ya ba, ashe ba zai yi ba. A ƙarshe mu muka yanke shawara a hizba cewa a rabu. Aka rabu. Malam ta je ta aure, ya je ya aure, kowa sai godiya yake mana. Ita da ta yi aure ta samu daidai da ita, shi da ya aure ya samu daidai da shi. Shi yasa wasu lokutan a rabun in abu yaƙi yaƙi, to ita ma rabuwan magani ce. Shi yasa Allah ta saukar da Suratu Talaq. Kuma shi ma talaq ɗin sai Allah ya sa magani a ciki. Malamai suka ce ka'awa mace saki uku a kalma ɗaya, don za a iya daidaitawa. Ka a sake ta tana cikin jinin al'ada, ka a sake ta ta yi tsarki an yi mu'amala aure, ka a sake ta tana cikin jinin biki. Wannan sakin duka bida'a ne. In za a sake ta, wanda shine nake goyon bayan mazhabin malaman da suke ganin a dinga sa yadda aka sa shaida biyu a lokacin aure, aka sa shaida biyu a lokacin sulhu, to kuma a sa shaida biyu a lokacin rabuwa. Ƙasashe da yawa sun sa wannan, cewa ba za a kashe auren nan ba sai an zo gaban hizba ko.
Ko gaban alkali, ko gaban liman, ko sauran sulhu, ko kuma sai an zo gaban wani babba. Shi ko babban ba zai bari ya mutum ba. Me yasa yake so ya mutu? Me yasa kake so ta mutu? Kai tashi da Allah. Shi yasa yanzu a ofis ɗina na sulhu akwai buhun shinkafa da taliya da makaroni da 'yan kuɗi da muke ajiyewa. Wala wasu lokutan kwanan shinkafa zaka bayar ka ceto auren. Wasu lokacin 5,000. Yanzu wani akwai mai taksi, taksi yake tukawa. To saboda tayoyin tasin sun fara siɗewa, sai ya fara bata ajiya. Me ya kai banki wasu yake bata duk sanda ya zo ya bata 1,000 aji. Ta kuma ta ga kuɗi a hannunta, ga bukatun yara, ga na gida, ga baki, sai ta kashe. Sai da taya ɗaya ta bindiga. Sai ya zo ya ce ina kuɗin tayoyin nan da na ba ta ce an kashe. Aiko sai ya ɗauko bel sai duka. Ya mata duka. Ta zo Hizba muka duba, sai da muka yi hawaye. Muka ce a je maza maza a kamo shi, kai ina an Hizba suka ɗauki Hilux, wuuu aka tafi aka kamo miji. Kai dan baka da mutunci, baka da kirki, in yakka ce, in babanka ce, in yakka ce, za a dake ta ka ji daɗi. Ku je ku rufe shi. Ke kuma ki dawo jibi. Kun san me ya faru? Sai ga ta da abinci da yamma. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta je ta musu abinci. Aka ce malam, na ce eh. Aka ce matan nan da kai hawaye ɗazu, na ce eh. Aka ce mijin nan da kace a ɗaure, na ce eh. Gashi nan ta kawo masa abinci, ta yi masa girki. Sai na ce zo kai mata akwai abin tausayi. Na ce ke fi sabilillahi kin samu kuka akan an dake ki kuma yanzu. Ta ce wai, sai ta ce wai bai ci abinci ba ya fito. Ya fa dake ta. Shi yasa wata ran kakka ɗau zafi, malam sai ya sake ni, wallahi ba zan yadda ba, wallahi in ƴaƴan iyayenka ƴan halal ne ka sake ni, in kai ni ba ma na son ka aka yi auren, wallahi mai son ka ma ba na son sa, ba ni takarda ta. Wallahi duk ƙarya take yi. Kai kuma wawa sai ka ce da kin fita a bakacin aurenki, kuma fitar za ta yi. Sai ka ce in kin fita a bakacin naman miya na sati 2, sai ya fi mata ba ta fita ba to.
Ya fi sauƙi.
So da haka nace to ba mutum zuwa kotu, ta kawo abinci, kai zo zo zo, ya zo ta zo. Nace yanzu kai kana da mata mai halacci irin wannan, mai son ka irin wannan, mai haƙuri da kai irin wannan, amma kai mata duka. Nace to ba ta haƙuri. Sai ce dan Allah ki yi haƙuri, kuma na miki alkawari ba zan ƙara dukan ki ba, kuma dan Allah ki yafe mun. Sai ta sunkui da kai. Nace kin yafe masa? Kin yafe? Ta ce mm. To nawa ne kuɗin ma? Aka faɗa muka ce ga su. Shikenan magana ta mutu. To shi yasa wata ran zaka kai uba zaka ce ba za ta koma ba. Sai ta baka mamaki. Yanzu wanda ya ɗauki abokinsa suka je, uban ya ce yanzu haka ya mun dan ba shi da mutunci. Ya zo ya zauna a shago, bari in je in ci mutuncinsa, ai ba za ta koma ba. Ya fita shago, kayi kaza, yana baba ayi haƙuri, ba za ta koma ba. Ashe ta tattara kayanta ta fita ta gareji, ta tafi gindin motar ta tsaya. Sai da ya ci mutuncinsu ya kore su, ya dawo gida yana ta huci. Mai gida me ya faru? Ai na ci mutuncinsa, na ce ba za ta koma ba. Aka ce wa kake nufi? Wance mana. Aka ce ta fita ta nan, ga ta can sun tafi, ta bi mijinta sun tafi. Allah kaɗai ya san abin da ya sa tsakanin miji da mata. Kai idan mace ta yanke za ta zauna, duk wahala baya fidda ita. Idan ta yanke ba za ta zauna ba, duk daɗi ba zai riƙe ta ba. Wannan wani abu ne kuma na abin mamaki game da mata. Saboda haka Allah ya mana albarka. Excellency, Allah ya miki albarka. Yadda aka faro mulkin nan lafiya, Allah ya sa ku kare cikin nasara, cikin alkhairi, cikin albarka. Malamai, Allah ya saka muku da alheri. Shugabanninmu, malamanmu, daktocinmu, professors ɗinmu da shugabanninmu, duk Allah ya mana albarka. Allah ya ba wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. Yaranmu da aka sace 'yan mata, shekaran jiya kasa bacci ne, saboda ina da 'ya mace, ba zan so a ce wani ya zo ya ɗaukan min 'ya ya tafi da ita daji ba. Sai nake kaddara in 'yata ce ya zan ji, idan 'yata wani ya ɗauka ya tafi daji da ita ya zan ji. To ina jin irin abin da iyayen yaran nan suke ji. Da haka da musulminsu da kiristocinsu ba mu ji daɗin ɗaukansu ba, wanda ya ɗauke su bai kyauta ba, kuma muna roƙo muna magiya Allah ya fito mana da waɗannan yara.
Allah kuma ya ƙara wa jami'an tsaronmu ƙoƙari su ceto mana waɗannan yara, su fito mana da su, kowace yarinya ta koma gidan mahaifinta ba tare da an ci zarafinta ko an ci mutuncinta ko an wulaƙanta ta ko an mata fyaɗe ko an mata wani abu mummuna ba. Allah muna roƙon sai ba mu lafiya da zaman lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda na tuntuɓan harshe ko na kuskure, ina neman afuwa da gafara da yafiya. Wassalamu alaikum.